Kowa ta kanshi yake kawai. Ko an fahimta jama'a? Kowa a yanzu ta kanshi yake kawai. Malami ne zaka ga da addinin musulunci yake da'awa, da shi aka san shi, amma so yake amfani da addinin musulunci ya gina kanshi. Liman haka, shugaban ƙungiya haka, shehin ɗariƙa haka. Wa yake magana ɗan siyasa? Wa yake magana ɗan boko? Wanda dama asalin siyasa da bokon sun kafu ne kawai don kowa ya so kanshi. Jama'a kun fahimta? A ƙarƙashin wannan zaka gane cewa kenan wannan irin al'umma da ta samu kanta akan hali na ananiya da nafsi-nafsi, to yana nuna kenan al'ummar ta sha bamban da waccan al'ummar da annabi ya sanya wa albarka. To kuma waɗancan da annabi ya sanya wa albarka su ne Allah ya ce ai koyi da su. Jama'a kun gane wannan da kyau? Yanzu halin da muka samu kanmu a ƙasar nan na rashin wutar lantarki, wasu mutane ne waɗanda yake kaf ba za su wuce mutum 50 ba, suka saka fiye da mutum miliyan 150 a cikin wannan halin. Kuɗin da suka sace ba fa wai zuwa suka yi suka ciyar da talakawa da su ba, zuwa suka yi suka ajiye kuɗin. Idan wani ya rasa inda zai aje sai kai wa turawa sai su aje mishi, su kuma sai sun rubuta, ka rubuta, ka kawo ajiya, eh to za mu sa a cikin harkokin kasuwancinmu ne. Babu damar ka zo ka ce za ka janye kuɗin, saboda in ka janye kuma kasuwancinmu zai ruguje. Sai dai in kana da buƙata ka rinka faɗin abin da kake buƙata a san maka, ka yarda eh